Gwamnati kuma muna ƙara ba ta haƙuri. Abin da aka yi a nan jihar Katsina, muna yaba ma gwamnatin jihar Katsina. Ɗaliban nan da aka ɗauka 300 da wani abu daga Kankara, aka tsaya tsayin daka aka amso su, wallahi muna yaba ma gwamnati, muna mata addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi. Jami'an tsaron mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma kuma maganganun da suke, muna musu nasiha su ma gwamnati, gara su ce mana ɗaliban nan 344 kowane da aka bada miliyan 2 aka amso shi, mun yi ganin sun yi bajinta. Amma wallahi su gaya mana kyauta aka amso, wallahi ba mu yadda ba, gaskiya bane. Kuma mu bajinta su gaya mana cewa dukkan talaka ya yarda in suka ba da kuɗi suka amso, ai sun yi jihadi, sun taimaki talaka. 'Ya'yan nan ai na mutanen jihar Katsina ne. Ina tsammanin ba ƙaramar hukumar da ba 'ya'yan su garin a makarantar nan. Saboda haka ko nawa aka ba da aka amso daidai ne, ba laifi ba ne. In bayan an amso, in suna da wani abin yi su tashi su yi na gaskiya. Amma su ce kyauta suka amso su, wallahi ya nuna mana tare suke da su kenan. Tabbas ba wani kokwanton komi. In suka ce to zare masu ido suka yi ko lallashin suka yi suka ba su yara 344 a ce kyauta, ba gaskiya bane wallahi. Su bar faɗa irin wannan magana. Gwamnati, muna yaba maki kuma muna yake addu'a ta alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma don Allah ya rika faɗa mana gaskiya. Dukkan muna da hankali ba. Wasu mu daga cikin wasu su ma hiku shekaru, wanda suke ƙanana ma kuma ku sani talakan ku masu hankali ne. Ku rika faɗa musu magana wadda take hankali na kamawa. Amma a ce wai kyauta aka amso, ba a halba harsashi ko ɗaya ba, ba a ba da ko kwabo ba, ba gaskiya ba ne. Kuma ba ƙara maku daraja yake ba irin wannan magana. Yana nuna akwai kumbiya kumbiya cikin harkai kenan. Kun san inda suke, kun san inda 'yan ta'adda suke, har za ku je ku lallace.
Da a ce ya ƙara ma minti 1.
Ka je ka duba ka gani mana. Ka je ka duba mana. Kana tsammanin da coci aka je aka ɗebi mutane a coci ranar Lahadi, kana tsammanin da yanzu duk jaridun ƙasar nan in ka buɗe ba sai an kusan shekara kullum sai ka gani a jarida? Haka ne ko ba haka ba? An dinga magana kenan, an dinga rubutu kenan, kai duk duniya sai an yi maganan nan. CNN sai ta yi maganan nan. Shugaban Amerika wallahi sai ya yi magana ya ce ana kashe Kiristoci. Amma mufa mun compromising ranmu ya zama shine abin banza, abin da duk duniya ba mai wasa da shi sai mahaukaci. Ba mai wasa da ransa sai mahaukaci. Duk duniya ba za ka sami mai wasa da ransa ba sai mahaukaci. Amma mu mun mai da ranmu banza akan ƙuri'ar kujerar da ba ta da wani amfani a wajenmu. Ka gaya min me amfanin wannan kujerar a wajenmu. Gaya min abin da ta tsinana mana. Ana kashe mu kaman kiyashi, an mayar da mu bayan bayan baya a duniya. Mun koma kafin mulkin mallaka, lokacin da ake cinikin bayi, yanzu haka ake cinikin 'yan arewa. A kama ka a bautar da kai, a ce wai an sa ma farashi sai ka biya sannan ka sami 'yanci. Mun zama bayi a ƙasanmu, kuma wai ba wanda zai yi magana. Wani wai malamin nan a Abuja yake faɗan wannan abu. To in je ƙauye? Karin faɗa a Abuja sai in je ƙauyen faɗa. Ai maganar gaskiya guda ɗaya ce. Wallahi ni idan za a ɗauki raina a ce wannan abin ya ƙare, raina ne farashin a daina sayar da 'yan arewa, a daina kashe 'yan arewa, wallahi na yadda a ɗauka a zauna lafiya. Abin ya mana yawa wallahi. Kuma na sha faɗa, wallahi ba zan daina faɗa ba. Ba wani uzuri da za mu bayar. Duk mai ba da uzuri a cikinmu munafiki ne. Ai an yi lokacin da kuke cewa in aka ce Allah ya zaɓa mana alheri munafunci ne. To yanzu kuma menene matsayar cewa ana kashe mutanen da suka zaɓi gwamnati ba kwa yin magana? Me matsayar wannan? Shi kuma menene? Kun kasa wakiltan Allah, ku ce Allah baya son zubar da jini. Kun kasa wakiltan constitution ɗin Najeriya, ku ce constitution ɗin Najeriya ya ce aikin gwamnati tsararan bayin Allah. Kun kasa wakiltan talakawan da suka zaɓe ku, ku ce a daina kashe su, a daina to wa kuke wakilta ne wai? Aljihunku, kawunanku, ko kunya ba kwa ji? Nawa ake ba ku ne?
Wani daga cikin jibga-jibgan ƙasar nan ya taɓa faɗa a cikin wani babban taron malamai, ya ce wai don Allah cikin ku malaman nan akwai mai jirgin sama nashi kuwa? An tara manyan malamai ne ba, manyan limamai, aka ce wai a cikin ku akwai mai jirgin sama nashi kuwa? Na ce ai ashe sun sani. Ya ce to wa'anda ba ku ba, masu jirgin sama a cikinsu ba za su kirgu ba cikin sauƙi, masu private aircraft nasu a cikin limaman fastoci ba za su kirgu ba. To kai malamin musulunci me ka samu a siyasar Najeriya har da ta kai ga za ka zauna ba za ka iya magana a kan ana kashe 'yan uwanka ba? Me ka samu ma tukun na duniyar? Me ka samu? Nawa ka samu a ciki? 'Yar mota ko ɗan gida ko ku 'yan daloli ko ku babban riga? Menene ya kai ran 'yan uwanka? Shi nake tambaya kawai. Allah ya sa mu dace.
Kure babu ɓangaren da ba a taka ɗan arewa ba, ba abin da ba a yi mai na cin kashi kuma ya yi haƙuri ba. Haka kawai kuma sai mu ce kai ba wallahi ɓarawo ne kai. In za ka gyara kawai ka gyara. An ce ɓarawo shine wanda ya sa ta sa aljihunsa. Kuma kar wani ya ce wai wai Buhari Buhari, ni na so Buhari, kai ma ka so Buhari, shi ma ya so Buhari. Farin jininsa kamar na shaiɗan. Tun da shaiɗan ya bar Allah shikenan kullum ta. Kuma ku yi haƙuri da abin da zan faɗa, mutane su daina cewa Buhari ba ɓarawo ba ne, ɓarawo ne. Wallahi ba na faɗa ba ne don ku yi dariya. A tambaye ni mana, me yasa na ce ɓarawo ne? Ana satar har yau bai hana satar ba. Kuma sannan wasu mutane da suke gefen ka duk sun azurta kuma ka.
Ya kuɗiɗɗika ya ilu, ya kuɗiɗɗika ya ilu, ya kuɗiɗɗika ya ilu, kuɗi, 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 ya ga tattaka ya ilu, ya ga tattaka ya ilu, kuɗi, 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 ya ga tattaka ya ilu, kuɗi, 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 ya ga tattaka ya ilu, ya ga tattaka ya ilu.
No, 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 no.
Zayyani Extra mai waƙa, kamar yadda shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong-un ya ba da labarin cewa in aka ba shi aron Najeriya wata 3 zai iya gyara ta. Kana ganin zai iya gyaran?
Zai iya, kuma ina so ya yi.
To ta ina zai fara?
Tashin farko yana zuwa Najeriya, abu guda da zai fara yi, ya kashe intanet. Duk wata hulɗa ta zirga-zirgar yanar gizo, Instagram, WhatsApp, Twitter, Facebook, tura saƙo, kiran waya, yana riƙe shi. To wannan magana an kawo da matsala guda. In ya dawo kuma sai ya hana transportation, don uban mutum sai an hau abu hawa aka kai mai makami ya yi walakanci. To an hana tahiyar, don ubanka ya za kai. Yana gama wannan sai ya dawo ya yi kisan gilla. Da kun ji an ce kisan gilla, masu madafan iko, duk wanda ya kaji a faɗi ana ganin ana tsoron shi, shi wata tsiya ne, ya samu guda ya kwama shi. Kuna ganin cewa ya hoyi walakanci, sai ya ɗauko wani ya murɗe. Ana yin na biyu, to wallahi da ya kashe da uku, ba wai duk uban da an Najeriya sai ya yi zawo kuma sai ya shiga taitayin shi. Ya Ubangiji Allah, ka kawo wanga bawan Allah ya ci da shi musulunci don ya yi walakanci Najeriya in ga ƙaryar ɗan shegiya. Billahi lazi.
To wai yanzu kana ganin to in aka kwamushe irin waɗannan, to shikenan kana ganin ya talakawa su shiga taitayinsu?
Talaka zai shiga. To talaka ya ga mai madafan iko, dama yanzu ba a raga ma sai kana da kuɗi, to da kuɗin an kashe talakawa kake. Inda shi talaka bawa ne na zamani ba a sani ba. Ana cewa an bacci da kin bayi, wallahi yana nan don talaka bawa ne. Wanga bala'in da aka kai, talaka bawa ne, a buge ka a hana ka kuka. Subhanallah. Ka kai wallahi. To in ya zo shi kuma in ya ci uban masu hannu da shuni, to kai talaka mai cin zogale ya za ka yi? Sai ka koma neman arziki. Wani inda rabo ya haye nan, wani ya durƙushe. To Ubangiji Allah ya kawo shi.
Mu ko mu sha mu yi rawan mu da tsalle.
Shi Babule.
Wallahi da ya zo ni kanan shi ne. Ranar ce da Allah yana zuwa ni kanan shi.
Assalamu alaikum. Na ji an ce mutane da yawa sun buɗe Facebook da Instagram da sunana. To ba ni ba ce, ni iya Instagram kaɗai nake yi. Ba na Facebook, ban taɓa yi ba, ban ma san yadda ake yi ba. Duk wanda ya je ya ba da kuɗinsa a Facebook, ya yi magana da wani ya tura kuɗinsa Facebook ko kuma wani Instagram ba page ina ba, to ba ni bace, ko kuma wani account ɗin, ko kuma wani ya ce masa wai ya ba da kuɗi wai ni ce yana so yi magana da ni, to ba ni bace, ƙarya yake yi. Duk wanda ya san ya ba da kuɗinsa, ta inda ya je ya ba da kuɗinsa, to ya bi gurin ya karɓa kuɗinsa. Ni babu ruwana. Na gode.